Idan magana za a yi ta a fito da komai fili, kai asuwa hadda zaka fito ka ce wai Fulani wai su baki ne. Yanzu duka ba ina faɗan ba ne cewa wai Fulani abin da suke yi daidai ne, ma'ana 'yan ta'addan cikin su. Ban taba cewa daidai ba ne ba, kuma ba ran da zan faɗa. Amma abin da ake musu ba daidai ba ne. Yadda kowa ke jin shi dan Najeriya ne, Fulani ma 'yan Najeriya ne, kuma ba a nemi zaman lafiya ban ana musu irin abin da ake musu nan. Idan ana zargin wasu 'yan uwansu da laifi sun yi ta'addanci, a je a samu 'yan baruwana, a je a dinga ƙoƙarin ko a je a yi wa 'ya'yansu fyaɗe, a je a dinga kama har tsofaffi 'yan shekara 70, 80, saboda kun raina mutane kuma da mutane ba san abin da suke ba. Yanzu waɗannan mutanen Fulanin nan so ake yanzu a gaya wa yaransu na cikin daji kuma waɗanda suka ɗau makamai suka fusata ko kuma suke ta'addanci, mu bashi a haka, so ake a gaya musu cewa yanzu su ajiye makamansu su dawo su haƙura. Kuna nan cikin gari kuna wa iyayensu da kakanninsu irin wannan rashin mutuncin. Shi yasa Najeriya da gangan ne ba a san a zauna lafiya. Ƙarya ne. Duk uban da ya ce na san a zauna lafiya a Najeriya munafiki ne, maki Allah ne, dan iska ne. Musamman waɗansu a cikin waɗanda suke kiran kansu jami'an tsaro da kuma waɗansu waɗanda 'yan siyasa ne. Kuna son a zauna lafiya, amma kuna zaluntar wata kabila. Dan Fulani in an gan shi a tashan mota a ce mai dan ta'adda, in an gan shi a kasuwa a ce mai dan ta'adda, a masallaci a ce mai dan ta'adda, a duk inda ake taruwa an ga dan Bafulatani a ce mai dan ta'adda. Amma Birom ba dan ta'adda ba ne. Birom da suke tare mutane a Plateau, su tare 'yan daurin aure, su tare masu cin kasuwa, su yanka su sha jinin, ba wai iyayensu ba, ba garin da waɗannan Birom ɗin suka fito ba, a su kansu waɗanda suka yi kisan ba a kamo su kuma an san su. Duka ƙabilun Najeriya babu ƙabilar da ba a samun 'yan ta'adda a cikinsu. Iskancin da Inyamurai suke yi, idan za a hukunta rago Inyamurai, babu Inyamurin da ya isa ya zauna a kowace jiha, a kowace ƙasa, a kowane guri a Najeriya ma ko a ƙasashen duniya. Iskancin da Inyamurai suke yi, su yanka mutane, su kashe mutane da sunan kwatar ƙasar su ta Biyafara. Amma su tunda su shafafu da mai ne, marasin iya rashin kunya. Shawarar da nake son ba Fulani, Fulanin ku na riga ku ba su manya-manyan wayoyi su dinga ɗebo bidiyoyi na abubuwan da ake, su dinga tura su ma social media. Ga ku da wayo, amma kuna so ku mai da kanku gidadawa. Kuma Fulanin wayannan na ƙauyen ku daina a dinga. Yanzu wannan abin da ya faru a Plateau ɗin nan, wallahi mu mun so a ce waɗannan mutanen da suka je, mun so a ce akwai bidiyoyin su ya bayyana. Sai mu ga wani mara kunya da zai fito ya ce mana ba jami'an su ba ne, ba a ma san su ba. Wallahi sai mu ga wanda zai fito ya gaya mana wannan. Amma yanzu ana iya fitowa ce ba a ma san su ba, ba a ma yi ba, bai faru ba, za a ce Fulanin ƙarya suka yi. Mu wanda mun san wallahi za ta iya faruwa, tunda ai muna gani kirikiri Inyamurai da yan wasu suke ta'addanci a Niger, a wannan a kudu maso yamma ko kudu, a kudu maso kudu ko kudu maso gabas. Su waɗannan ba 'yan ta'adda ba ne. Rago Inyamuran da suke arewa suna zaune suna cin kasuwarsu, suna harkar su, har suna tafiya da kafafa suna jin cewa su 'yan Najeriya ne saboda su 'yan iska ne. Bayan su sun ce masu ba ruwansu da Najeriya, su 'yan Biyafara ne, amma su daidai suka yi da abin da 'yan uwansu suke a can gurin, su nan ba 'yan ta'adda ba ne. Ga su Sunday Igboho nan suna can suna ta kashe mutane a kudu, da a Lagos ana nan ana kashe mana 'yan uwa, ana nan ana kashe mana Yarbawa, suna nan suna abin da su ga dama na ta'addanci. Amma 'yan uwansu Yarbawa waɗanda suke ba su ɗau makamai ba irin na wa'incan, su ma ba 'yan ta'adda ba ne. Hausawa da a cikin su akwai 'yan ta'addan da tare da su ake ta'addanci a arewa maso yamma, arewa maso kaza, ba 'yan ta'adda ba ne ba. Ragowar Hausawan da su ba sa wancan ta'addancin, su ma ba 'yan ta'adda ba ne saboda su suna da 'yanci. Bare bari da 'yan uwansu suna nan, su ne majority suka zama 'yan Boko Haram. Su ma bare bari da inda a gansu, su ma ba 'yan ta'adda ba ne ba. Kuma haka ne dama, shine adalci. Duka waɗannan kowace kabila tana da dama ta yi walwala, ba ruwanta da in dai matakar baka shiga cikin waɗancan 'yan ta'addan ba, babu wanda zai ce maka ɗan ta'adda. Amma banda Fulani, banda Fulani kuma wanda ku kun san mun san ƙarya ne. Yawanci duk kabilun nan da suke ta'addanci a Najeriya, kowace kabila a cikin gari akwai ƴan uwansu waɗanda suke marawa na cikin daji baya. Na rantse da Allah akwai ƴan Boko Haram, ƴan uwansu bare bari akwai waɗanda waɗansu na cikin gari suna mara waɗancan na cikin dajin baya, kuma an san su. Haka ƴan Birom ɗin nan akwai ƴan uwansu a cikin gari waɗanda suke mara waɗannan yaran da suke tara hanya suke kashe mutane, akwai waɗanda suke mara musu baya. Wayannan ƴan ta'addan ne da wayannan ƴan ta'addan Inyamuran, in ba ku maciya amana ba ne, wayannan da kuke cewa ƴan Fulani duka ƴan ta'adda, in ba ƴan iska ba ne ku, ƴaƴan Allah ba ne. Wayannan fa Inyamuran nan fa, Nnamdi Kanu da aka kama shi aka yanke masa hukunci ba, ƙarara gwamnonin su da ƴan majalisun su ƴaƴan haram suke fitowa suke cewa a ba su Nnamdi Kanu ba ɗan ta'adda ba ne ba. Ku duba, look at tilka izan qismatin diza, ƙarshen rabon zalunci kenan. Ƴan uwan Nnamdi Kanu suna fitowa suna cewa dan uwansu ba dan ta'adda ba ne, dole a saka musu kayan su. Kiriri kiriri suke faɗa. Kotu fa ta tabbatar da dan ta'adda ne, har yanke masa hukunci, amma su ma duk ba ƴan ta'adda ba ne. Amma yau Fulani ƴan ta'adda ne. To ko shakka babu, ita ma gwamnati ta san ƙarya take abin da take.
Najeriya dama ba hanyar da aka ɗauko ƙarya ne, duk da ake cewa ana son a zauna lafiya, ƙarya ake yi. Shi yasa a farko na ce ba za mu ce kurin wai ai adalci ba, domin gwamnatin Najeriya, ko in ce majoratin waɗanda suke riƙe da madafun iko da 'yan siyasa, munafukai ne, ba su da niyyar su adalci. Saboda haka mun daina cewa ai adalci. Ai kowa yana son ya zauna lafiya ko? Babu kabilar da za a zo a dinga tsangwama, a dinga ci musu mutunci, kuma kullum a dinga ce musu wai su haƙuri su zauna lafiya, ko waɗansu mutane su dinga kallon waɗannan kabilar wai suna cewa wai ai ƴan uwansu suka jawo. Kai dan uwarka, ƴan uwanka ba su ja maka ba? Ko babu ƴan uwanka a cikin ƴan ta'adda? Kowane kabila ne kai, na zagi uwarka. Kowane kabila ne kai, in ka faɗi haka, ba ƴan uwanka a daji, ba ƴan uwanka cikin ƴan ta'adda, ba ƴan uwanka a cikin informer, kai me yasa ƴan uwanka ba su ja maka ba? Fulani su ne ƴan uwansu za su ja musu? To kurin in gwamnati ta ga dama ta adalci kanta, in bata ga dama ta adalci ba, zaman lafiya kowa yana buƙatar sa. Wannan shine kurin saƙon mu. Wallahi wannan shine kurin saƙon mu. Kuma idan wannan zargin ta tabbata, a ci gaba da tura jami'an tsaro suna zuwa suna yi matan Fulani fyaɗe, suna zuwa suna abin da suka ga dama, a ci gaba da yi in zargin ya tabbata. In kuma bai inganta ba, in kuma zargin bai tabbata ba, a nemo mutanen da suka je suka yi wancan abun. Wannan shine gaskiyar magana.